Ƙuda baka haram, babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbas ƙawaye irin su Anti Zahra'u sun yi a rayuwa. Haka ake son kowace ƙawa ta kasance. Duk lokacin da 'yar uwarki ta shiga damuwa, ke ma ki shiga, ki taimaka mata da duk abin da zaki iya, ki ba ta shawarwarin da za su sanyaya mata zuciya, su rage mata damuwar. Wannan shine zaman aminci da mutuntaka. Hakika duk wacce aka jarabta da miji mai irin halin Usman, to babu shakka za ta kasance cikin maiwacin hali. Wajibi ne a tausaya mata, sannan a riƙa dannar kirjinta da kalamai masu taushi, tare da taya ta addu'a Allah subhanahu wata'ala ya dube ta da idon rahama, ya kawo mata agajinsa, ta samu ta iya cin jarabawar. A nan ni ma nake taya Anti Zahra'u da dukkan wata mace da take da miji makamancin Usman. Allah ya ƙara mata haƙuri da juriya. To bayan kwanaki 4 kenan da zuwan Anti Sakina gida, wato yau Laraba kenan. Ita ce ranar da Usman ya tsara cewa Humaira za ta kai masa ziyara can gidansa. Kasancewar ranar Anti Sakina tana wajen aiki, ita kuma Humaira ba sa fara lafta sai rana ta yi. To sai dai duk da hakan Binta ta saba musu da shiga makarantar da wuri a dukkanin ranakun. Sukan yi amfani da lokacin wajen bitar darussan baya, ko kuma su je bakin library su yi bincike, ko kuma dai su samu wani kasaitaccen wajen su zauna. Binta ta riƙa yi wa Humaira ƙarin haske. Sai dai a yau kam lamarin ya sauya, ba zai tafi kamar yadda suka saba ba. Sakamakon yarjejeniyar da Humaira ta kulla da Usman, saboda haka tun safe ta sanar da Binta cewar yau ba za ta samu damar shiga makaranta da wuri ba. Momi ce za ta aike ta wata anguwa, daga can za ta wuce makarantar. Idan Binta ta shirya kawai ta tafi, za su haɗu a can ɗin. Hakan kuwa aka yi. Mai adaidaita sahun da yake kai su yana zuwa, Binta ta yi masa bayani. Babu ɓata lokaci ya sure ta sai makaranta. Ita kuwa Humaira ta gama shiryawa tsaf, kawai kiran Usman take jira. Mintuna ba su wuce 3 ba sai ga kiran nasa. Ɗagawa ta yi tare da karawa a kunnenta. Bata ce komai ba, shi ɗin ne ya ce, "Ina fatan kin gama shiryawa ko?" Murmushi ta yi tare da cewa, "I, na gama tun minti 15 da ya wuce." "Okay, see you there," ya faɗa tare da huro mata kiss. Humaira na kashe wayar ta saɓi jaka ta yi wajen Momi ta ce, "Na tafi." "Au, yau kuma ina ƙawar taki, ba za ta shigo ba ne?" "A'a wallahi, mai adaidaita sahun ne da ya ce yau ba zai samu damar kai ma bai, gyara zai je, ita ma ta tafi yanzu ta yi mini waya." "Ok, to shikenan, Allah ya kiyaye, sai kun dawo." "To Momi, dan Allah ki dan ƙara mini wani abin mana." "Humaira, baki da dama yanzu, banda abin da abban ke baki sai na ƙara miki wasu kuɗin. Shin wai ma ina kuɗin da Sakina ta baki?" "Momi, wani littafi fa nake so na saya da su, dan Allah ko kaɗan ne ki bani." 200 Momi ta bata, ta karɓe ta ta yi ficewarta. Tana isa bakin titi ta tsayar da mai adaidaita sahu, gidan Anta Sakina ta yi wa tsinke. Kafin ta karaso ta yi wa Usman waya cewar gani nan na shigo layin. Ya ce, "Okay, ba matsala, kawai ki shigo gidan, ba matsala." Har daidai ƙofar gidan aka kai ta, tana sauka ta shige ciki da sauri. Sallama ta yi, Usman na zaune a waje kan kujera yana shan iska. Singlet ce kawai a jikinsa, ya dago kai ya kalle ta da wani irin shegen murmushi tare da amsa mata sallamar. Murmushin ne ita ma ya fara bayyana a fuskarta. Ƙarasowa ta inda yake, kujeru biyu ne a wajen dama. Sai ya yi mata izini da ta zauna kan ɗayar, yayin da shi kuma ya miƙe ya je ya ɗauko ruwa da lemu. Zubawa ya a kofuna guda biyu ya miƙa mata ɗaya, shi ma ya ɗauki ɗaya. Karɓa ta yi amma bata sha ba, ya buɗe ya ce, "Sha mana. Ke fa daɗi na da ke kenan, ko mu shiga daga ciki ne?" Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba, ya ci gaba da cewa, "Okay, to tashi mu je cikin." Kama ta ya miƙe ya rungume ta tare da yi mata kiss, sannan suka shige falon. To wannan kenan. Ita kuwa Binta na can makaranta abinta, sai dai ba ta jin daɗi. Ita kaɗai, sun saba ko ina su biyu suke tafiya, saboda haka cafeteria ɗin Sadiq ta tafi ko za ta same shi, sai dai kash, ta yi rashin sa'a baya nan. Mina ta iske tana aiki, shiga ta yi suka gaisa, da yake Mina ɗin tana gane mutane, hira suka fara yi har take tambayar Binta, "Ina kawar taki ne?" "Wallahi da yake ba mu da lakca da safe an aike ta a gida ne, sai an jima za ta shigo." "Okay, masha Allah, yayi kyau, ya karatun dai?" "Alhamdulillah, ya aiki, ya fama da jama'a?" "Aiki alhamdulillah, mun gode wa Ubangiji. Wai ni kam ya sunan ku ne?" Murmushi Binta ta yi sannan ta ce, "Ni suna na Binta, ita kuma Humaira." "Kai, masha Allah, beautiful names. Binta sunan kakata ne, Humaira kuma sunan wata cousin sister ɗina." Hira suka riƙa yi sosai tamkar dama can sun san juna, da yake dukansu mutane ne masu sakin fuska da faran-faran da jama'a. Suna nan suna ta hirarsu sai ga Sadiq ya fito daga lakca. Dama haka yake yi, bai saba da zaman ofis ba, matuƙar ba shi da lakca to za ka same shi a cafeteria ɗinsa. Shi yasa da wahala ka same shi zaune a ofis. Wannan shine tsarinsa, wanda hakan ya ƙara masa daraja da kima a wajen ɗalibai mata har ma da mazan.
Domin akasarin malaman jami'a da ke zaman ofis, sannan kuma su riƙa barin ɗalibai mata na yawan zuwa ofis ɗin, to babu shakka ba za su taɓa ƙetare zargi ba, walau zargin yin lalata da 'yan mata don su ba su mamaki ko kuma wani zargin na daban. To shi dai Sadiq ya kuɓutar da kansa daga wannan mummunar zargi. Yana shigowa suka haɗa ido da Binta. Murmusawa suka yi su duka biyan. Sannu da shigowa, Binta ta faɗa yayin da take sunkuyar da kanta. Amsa mata yi da cewa yauwa an gaishe ku, ya gida, ya karatu? Karatu mun gode Allah, to masha Allah. Ke kaɗai ce ne, ina abokiyar tafiyar? Bata ƙaraso ba tukunna, da yake sai an jima za mu fara karatu. Oke, to yayi kyau, Allah ya taimaka. Amin ya Allah, bari na tafi ko? Mina ta ce ta yi sauran karɓa da cewar ban gane ki tafi ba, muna hira zaki wani ce zaki tafi ko lokacin lakcar ne yayi? Cikin murmushi Binta ta ce a'a, da ɗan sauran lokaci, na ga kina aiki ne. To aiki zai hana ni magana ne? Kuma ai ga mataimaki na nan ya zo. Kawai ki zaman ki, ba za ki tafi ba har sai Humaira ta zo. To shikenan. Zama ta yi suka ci gaba da hirar su, shi ma Sadiq ya hau kan kwamfuta ɗin da yake aiki ya fara wasu 'yan aikace-aikacen. A nata ɓangaren Humaira kuwa, tunda suka shige falon nan ita da Usman suka fara zantuka irin wanda ke motsa fitinanniyar sha'awa. Bayan sun ɗan sha lemun da ya zuba musu, daga nan ya tashi koma kan kujerar da ta zauna. Tirisita kisan haɗe da romantin ya fara yi mata kamar yadda suka saba. Daga ƙarshe kuma har aka kai ga aikata babban laifin. To idan da sabo dai yanzu Humaira ta saba da Usman, ya mayar da ita kamar matarsa. Ka yadda yake yi wa Humaira a yayin jima'i ko an ji Sakina baya yi wa. Sakar masa jiki Humaira take sosai, ta buɗe cinyoyinta ya kwashi gani masu ransa. Tamkar ya biya sadaki. Wasanni iri-iri da taɓe-taɓe haɗi da tsotse-tsotsen da ke wakana tsakanin mace da namiji ba wanda ba sa yi. Sun fita daga hayyacinsu, ba san me ke faruwa ba a wannan duniya. Nishin jin daɗi kawai Humaira take yi. Sallama aka fara, "Salamu alaikum." Amma ina, shiru, ba su ji ba, sha'aninsu kawai suke yi. Shin wace ce mai yin sallamar nan? Zainab ce take kwaɗa sallamar nan, wato makwabciyar Anti Sakina, wacce ta taɓa ganin Humaira a can baya ta fito daga gidan lokacin Anti Sakinar bata nan. Har ma ta shiga gidan ta duba ko Anti Sakinar tana gida ne, sai ta ga Usman ne shi kaɗai, har ma ya nuna rashin jin daɗin sa. Ina fatan masu karatu sun tuno da wannan rana. To dai ta yi sallama ba amsa ba, sai ta karaso cikin gidan dab da ƙofar falon. Nishin mace ta ji irin alamar ana tarawa da ita. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, da sauri ta juyo baya ta fita daga gidan tana salati da sallallami. Na shiga uku. Oh oh oh. Na shiga aljanna babu hisabi ne Zainab, Allah ya taimake ni da ban buɗe musu labule ba, ikon Allah. Yau kuma Sakina soyayyar ce ta motsa da rana haka. Zama ta yi a dandamalin rumfar ƙofar gidanta tana jira zuwa an jima kaɗan ko waya ne ta yi wa Anti Sakinar game da aron jakar da za ta karɓa. Shi ko Usman ya haye ruwan cikin Humaira, jijjiga ta yake sosai, sun jima suna ta abu ɗaya ta hanyar sauya salo da style iri-iri har sai da suka samu gamsuwa da juna sannan ya ɗaga ta. Miƙewa ta yi a kwance kan kujerar domin ta huta. Kimanin mintuna 10 sannan ta tashi ta watsa ruwa ta sabunta kwalliyarta. Usman ya bata abinta zai bata, ta yi sallame ta, liƙaf ta saka ta fito. Zainab na nan zaune ta hangi fitowar Humaira fuska a rufe da liƙaf. Bata gane ta ba sam saboda saurin da take yi ta bar layin kada wani ya ganta. Tsananin mamaki ne ya lulluɓe zuciyar Zainab, ta rasa wani irin tunani za ta yi. Idan ta fara wannan sai da saki ta kama wancan. Sake-sake ne kala-kala birjik a ranta. Amma abin da ya tsaya mata a rai biyu ne, ihun da ta ji lokacin da ta shiga gidan da kuma wannan macen da ta fito fuskar ta a rufe. To shin wace ce wannan ɗin? Kuma menene dalilin rufe fuskar ta? Waɗannan tambayoyin ne tsaye a zuciyar Zainab, a ranta take cewa idan har ba Anta Sakina bace ke waccan mu'amalar da Usman ɗazu, to babu shakka wannan matar ce. Zargin da ya fara ƙarfafa a zuciyarta kenan, amma domin ta kore zargin tare da tabbatar da gaskiyar lamarin sai ta lalabi lambar wayar Anti Sakinar ta kira. Daga kiran Anti Sakina ta yi ta ce, "Dan Allah Zainab ki yi haƙuri, wallahi manta ne ban kawo miki jakar ba lokacin da zan tafi aiki. Har kin shirya kenan." Jiyawa Zainab ta yi ta dubi ƙofar gidan Anti Sakinar sannan ta ce, "A kada ki damu, ai tafiyar yamma zan yi, har kin ma dawo ban fara shiri ba." Oke, to idan kuma kina son ki haɗa kayayyakin tafiyar ne da wuri, ki yi magana, idan Usman bai fita ba sai ya baki. Na fito da jakar tana nan a falo, ki duba idan yana nan ki ce na ce ya baki. A'a wallahi har kin dawo ma. Ai na faɗa miki. Ba da wuri zan tafi ba, na fi son na yi shigar dare. To shikenan, sai na dawo din, yau a dawo lafiya. Ko shakka babu wannan wayar da suka yi da Anta Sakina ta kore mata shakku, sannan kuma ta tabbatar mata da cewar macen banza Usman ya gayyato zuwa ɗakin matarsa ta sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahumma ajurni fi masibati wa akhlifni khairan minha. Addu'ar da Zainab ta karanta kenan lokacin da ta ji wani dunkulallen abu ya taso daga tsakiyar zuciyarta, ya zo daidai makogaranta ya tokare, ya ƙi gaba ya ƙi baya. Wani zazzafin gumi ne ya fara karyo mata, duk da cewa yanayin ba na zafi ba ne, iska ce mai ma take kaɗawa. Gwiwoyinta ne suka yi sanyi likis tamkar wacce aka doke wasu da sanda. Gaza motsawa ta daga wajen, ta zama tamkar gunki. Yanayin bugawar zuciyarta ne ya ƙara sauri. Sam ta ma gaza yin tunanin da ya kwakwara da ta fara wannan sai ta bari ta shiga wani. Akalla ta shafa kusan rabin awa a cikin wannan yanayi. Daga ƙarshe ta sauke wata zazzafar ajiyar zuciya tare da yin addu'ar Allah ka shiryi dukkan wani namiji mai neman matan banza. Yunƙurawa ta yi da ƙyar ta miƙe ta shiga gida. To Binta. Binta dai na can kafe ɗin Sadiq suna hira da Mina har misalin ƙarfe 12:50. Shiru bata ga ƙeyar Humaira ba. Saura mintuna 10 kenan su shiga lakca. Sallama ta yi wa Mina da cewa saura mintuna 10 mu shiga lakca, bari na ƙarasa wajen. To har lokacin yayi kenan, gashi kuma Humairar bata zo ba, anya ma za ta shigo? To kin gani dai shiru har yanzu, wataƙila tana kan hanya ne. To shikenan, mun gode sosai, Allah ya bar zumunci. Ai ayi lakca lafiya, sai kin fito. Ni ce da godiya ai, Allah ya saka da alkhairi, sai an jima. Miƙewa ta yi, shi ma Sadiq miƙewar yayi tare da cewa bari mu fita tare, zan je masallaci, na ga lokaci yayi. Taron suka fito da ya ɗan tattaka mata zuwa cikin makarantar. Suna tafe yake cewa ƙaurar nan taki shu'uma ce, na lura tana da jan aji sosai. Murmushi Binta ta yi tare da cewa ba jan aji ba ne, kunya ce da ita. Tana jin nauyi ne a ce tana soyayya da malaminta, amma a hankali za ta rage, za ta saurare ka. Anya ko ni bana ganin alamun haka a tare da ita, sai nake ganin kamar akwai abin da yake ɗauke mata hankali. Ina jin wataƙila akwai wanda take so ko? Ka daina faɗar haka, babu wanda yake ɗauke mata hankali. Kawai dai ka san halin mu na mata, muna son abu amma ba mu cika nunawa ba cikin kankanin lokaci. Kaɗan ba ta lokaci kaɗan za ta yi nazari. Binta na rufe bakinta wayarta ta fara ruri. Humaira ce daga ta yi da cewa assalamu alaikum, kin shigo ne? Na shigo, ga nan ma a ƙofar hall ɗin, ke kina ina? Ni ma ga nan a kusa da wajen ta baya ɓangaren gabas. Kashe wayar Humaira ta yi ta kewayo ta ɓangaren da Binta ta faɗa mata. Kwatsam suka hada ido da Sadiq, cak ta tsaya ta ki karasowa. Haɗa girar sama da ta ƙasa ta yi. Ranki ya daɗe, sanne da zuwa, ashe uzuri kika tashi da shi. Sadiq ne yayi wannan maganar cikin sakin murmushin, ko kallo bai ishe ta ba ta yatsa na fuska tare da cewa malama, da kin san abin da kike yi kenan da bai kira ni ba, domin ni ba shashanci na zo yi ba. Kin ga idan kin gama kin same ni a ajin. Tana faɗa ta juya tare da sakin tsaki. Murmushi Sadiq ya haɗu da girgiza kai sannan ya ce da Binta, oke, ki je kada ki makara, wataƙila an fara, sai an jima kenan. Gaza motsawa Binta ta yanayin fuskar ta yi dan sauya, san bata ji daɗin abin da Humaira ta yi wa Sadiq ba. Cikin sassanyen murya ta ce, yaya Sadiq, dan Allah ka yi haƙuri, ka san. Yayi saurin katse ta da cewa me yasa kike haka? Kada ki damu, wannan ba komai ba ne. Ai mu mun saba da ganin mutane iri-iri, ki je ki shiga lakca kawai. A sanye ta wuce shi, shi ma yayi tafiyarsa masallaci domin yayi sallah. Binta na isa wajen Humaira ta iske ta zaune kan benci wajen da suka saba zama idan za su yi lakca. Zaman ta yi kusa da ita ba tare da ta ce komai ba. Kimanin mintuna 2 zuwa 3 ba wanda ya tanka wa kowa. Zuwa can Binta ta kasa shirin da cewa ashe unguwar ma ba nesa ba ne, ai da kin faɗa min na raka ki mun je tare. Humaira ta taba baki tare da cewa wa za ki raka ni? Ki rufa min asiri, na kira ki mu tafi na hana ki zuwa wajen saurayin ki, gashi yanzu kin zo kun gana da shi, ai yayi kyau. Shiru Binta ta yi bata sake cewa komai ba. Humaira ta ci gaba da cewa ko baki ji abin da na ce ba ne, magana nake miki. To me yake so na ce miki? Tunda haka kika fahimta ai shikenan, ni bana son abin da zai riƙa kawo mana saɓani. Kawai mu bar maganar. Dama haka zaki ce a bar maganar tunda burin ki ya cika. Kin gani na faɗa miki dai ki fito ki faɗa masa kina son sa, kuma ki shirya zama da kishiya, Minat matarsa ce. Shirin da Binta ta sake yi bata tanka mata ba har malamin da zai masa lakca ya shigo. A wannan rana ma haka dai suka yi ni ba kamar yadda suka saba ba. Tabbas abin da Humaira take yi wa Sadiq na wulakanci baya yi wa Binta daɗi, domin tana matuƙar son Sadiq ɗin. To amma ganin yadda hankalinsa ya karkata kan Humaira ya sa ta ɓoye masa abin da ke ranta. Babu shakka ba son Humaira ta karɓi tayin Sadiq, amma kuma ba ta son wulakancin da take masa. Duk lokacin da Humaira za ta furta mummunar kalma ga Sadiq, ranta ƙuna yake mata, kawai dai tana daurewa ne.
Fatanta dai shine Allah ya kauda tunaninsa duk daga kan Humaira, kuma da alama abin da ta yi masa yau din ya taɓa zuciyarsa kaɗan. Idan har ta ci gaba da yi masa hakan, to akwai yiwuwar ya haƙura da ita gaba ɗaya. Tunanin abin da Zainab makociyar Anti Sakina ta ji ta kuma gani ne yake barin zuciyarta. Ko bayan da ta shiga gidan guri ta sami ta zube, tunanin ne yake sake mamaye mata zuciya. Shin me Sakina ta rage Usman da shi da har zai riƙa kawo mata matan banza gidansa yana fasikanci da su? Me yasa wasu mazan kudaje ne tamkar yan bunsuru haka suke? Matarka mace ce har mace. Son kowa kin wanda ya rasa, amma shi ɗin ya nuna maka hanyar tsiya, hanyar da na sani da cizon yatsa. Allah ya ganar da kai idan mai ganewa ne, idan kuma ba mai ganewar ba ne, Allah ya yi mana maganin irin ku. Tana nan zaune turus, jikinta a mace tamkar wacce ta yi wani gagarumin aikin gajiya. Jin abin take kamar mijinta ne yake aikata wannan lalatar. Sallamar Anti Sakina ce ta kauda mata wannan tunanin. Dawowar ta kenan daga wajen aiki, ko nata gidan bata isa ba tukunna ta biyo ta faɗa wa Zainab cewa ta dawo. Za ta iya zuwa ta karɓi jakar. Amsa sallamar Zainab ta yi tare da cewa, na an gaida tica uban karatu, ila dawowar kenan ma ko gida baki shiga ba. Wallahi kuwa cewa ne bari na fara sanar da ke na dawo, ki zo ki karɓo dan ki yi shirin ki da wuri. Wallahi ɗazu da zan fita na yi niyyar kawo miki ita, to sai na sha'afa. Anti Sakina kenan. Ai na ce miki ba komai, ba shigar wuri zan yi garin ba. Na fi son na ji lokacin duhu ya fara yi ina zuwa. Miƙewa Zainab ta yi ta nufi kicin ta zubo masa abinci, shinkafa da wake da salad da kokumba, ta haɗo da wani sassanyen lemun 'ya'yan itatuwa da ta yi. Anti Sakina ta ce, kin gan kin ji ki da wani abu ko wa ce ki zubo wannan abincin da yawa haka? Yanzu zan je ni ma na dora. Dariya Zainab ta yi tare da cewa, to ai sai ki je ki dora mu gani, babu inda zaki bata sai mun gama da wannan, kuma ƙaro mana wani ma zan yi. Yanzu kin dawo a gajiye, wani abinci zaki tsaya dorawa kuma? Na san Usman ya fita dan na ga gidan a rufe, bare ki ce saboda shi zaki yi girkin. To ai dai Zainab ta katse ta da cewa, kin ga malama, ya isa kawai ki saka hannu mu ci abinci. Haka nan dai Anti Sakina ta saka hannu suka fara cin abincin. Dama dai ita ma abociyar shinkafa da wake ce, tana matuƙar son wannan abincin. Ba ta rufe sati guda ba tare da ta yi shi ba. Cinye abincin suka yi ta suka dora da lemun. Bayan sun gama ne suka dan taba hira, Anti Sakina ta ce, za ki dan jima kenan idan kika tafi ko? To ga nan dai abban Annur ya ce kada na wuce kwana 10, amma ni kuma sati 2 nake son na yi. Na daɗe ban je gida ba, wallahi ina kewar mama na sosai. Allah sarki, ai haka ne dama, idan mutum ya daɗe bai ga yan uwa ba haka yake ji, ba ma ke kaɗai ba da kike da su ke nesa. Ko ni nan idan na haura watanni 2 ban je gida ba duk sai na ji hankali na ya koma can. Lallaba shi zaki idan kika je, sai ki yi masa waya ki ce dan Allah ya ƙara miki sati ɗaya, zaki ziyarci dangi sosai, to ƙarshe sai ku daidaita a sati 2. Kuma fa haka ne, gaskiya na ji daɗin wannan shawarar, na gode sosai ta waje na. Menene abin godiyar kuma a nan? Duk yi wa kai ne, ke ma haka kike bani shawarar, ai mun zama ɗaya. Hirar suke yi a zahiri, amma a can ƙarƙashin zuciyar Zainab tunanin abin da Usman yake aikatawa take. Gaba ɗaya tausayin Anti Sakina ne ya kama ta. Gaskiya ba za ta iya barin wannan cin amanar da ake yi wa ƙawarta ba, kai ba ma ƙawarta ba wacce yake akwai aminci a tsakaninsu. Kowace mace ake yi wa irin wannan cin zarafin da keta alfarmar aure dole ne ta taimaka mata. Don haka ya kamata ta sanar da Anti Sakina ko ma menene da zai faru ya faru din. Gara ta san me yake faruwa, idan ya so sai ta ɗauki matakin kare kanta daga cututtukan zamanin da ake ɗauka yayin jima'i. Saboda duk namijin da yake neman matan banza, to ƙarshen abin da zai samu shine cutar sanyi ko kuma cutar kanjamau ko kuma duk ma wata cuta mai yaɗuwa sanadiyar hakan. Wannan shine tunanin da a yanzu ya kewaye zuciyar Zainab, wanda ta alwashin tona asirin Usman. To sai dai inda gizo ke sakar shine ta yaya za ta faɗa wa Anti Sakinar, wace hanya ya kamata ta bi wajen sanar da ita ɗin, wacce za a yarda da ita. Dole sai ta samu kwakwarar hujja domin gudun kada ta kwana a ciki. Waɗannan tambayoyin ne kuma suka ziyarci zuciyar Zainab. A nan Anti Sakina ta yi sallar azahar sannan ta isa gidanta ta buɗe ta shiga. Wannan kenan. Kawo yanzu dai Humaira ba ta da lokacin Najib ko kaɗan. Idan masu karatu za su iya tunawa, a can an bayyana Najib a matsayin saurayin Humaira tun tana karama, akwai alkawarin aure a tsakaninsu. Najib ya kasance ɗan abokin abban Humaira, kasuwar su ɗaya kuma sana'a iri ɗaya suke aiwatarwa, wato sayar da goro. Mahaifin Najib ya rasu, shine Najib ya gaji kasuwancin, ya ci gaba da zama a kasuwar ƙarƙashin kulawar abban Humaira. Najib ya so a yi auren su da Humaira tun a lokacin da ta kammala sakandare. To sai dai ta ƙi kasa ƙasa ta ce sai ta yi karatun gaba da sakandare. Ala tilas ya haƙura domin son da yake yi mata.
Wannan ma yasa take masa abin da ta ga dama. Kusan tun lokacin da ta fara kula Usman sam sai ta manta da batun Najib. Babu wata kulawar soyayya ta arziki tsakaninta da shi. Idan ya zo wajenta ba wani daɗewa yake ba, sakamakon ba ta tattara hankalinta gare shi, sai ya yi ta magana shi kaɗai ba ta amsa masa, ko kuma ta riƙa amsawa da kamar wata kurma. A gida Momi har ta fahimci haka, da ta yi mata magana game da hakan sai Humairar cewa ce wai ba ta son haɗa karatu da wani batun ne, kuma wai shi Najib ɗin ya fahimce ta, ta yi masa bayani. Shi ma dai Najib ɗin a nasa tunanin karatun ne ya hana ta sauraron sa. Don haka uzuri ya yi mata game da sauyawar da ta yi, ganin yadda ta nace sai ta yi karatun ya sa bai damu ba. Tunaninsa idan ta kammala karatun za ta samu sukunin bashi kulawa. Wannan ne uzurin da yake mata. Sai dai sam ko kusa ba wannan dalili ba ne ya sa ta sauya halinta ga Najib ɗin. Raina masa hankali kawai take yi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.